Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin takaitattun labarai daga nan Bahaushiya News. Da farko ga bitar muhimman kaninsu. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Gwamna Masari ya baiwa Rarara da Baban Chinedu kyautar Naira miliyan 80 bayan ƙona musu gidaje da aka yi a jihar Kano. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Kano ta taya Sanata Barau Jibrin murnar samun nasarar zama mataimakin shugaban majalisar dattijai a karo na 10. Matsalar ƙwacen waya na ci gaba da zama annoba a jihar Kano. Waɗannan da ma wasu labarai na nan tafe a cikin shirin labarai da rahotanni na wannan lokaci, ku biyo mu. Yau muna Asabar 7 ga watan Zulhijja alif shekara 1444, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya. Sunana Muhammad Rufa'i, ni ne zan kasance da ku a cikin shirin labarai da rahotanni na wannan lokaci. Yanzu sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta baiwa mawaƙan APC Adamu Abdullahi Rarara da Yusuf Baban Chinedu tallafin kyautar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 80 sakamakon ƙona musu gidaje da aka yi a zaɓen da ya gabata na wannan shekara ta 2023. A cikin wata wasiƙa da aka aike wa babban akanta janar na ma'aikatar kuɗi ta jihar Katsina, ta bayyana cewa naira miliyan 50 na Dauda Adamu Abdullahi ne, yayin da naira miliyan 30 kuma za ta tafi ga Baban Chinedu domin biyan diyya ga mawaƙan bisa ɓarnar da aka yi musu na ƙona musu gidaje a jihar Kano. A wani rahoto da muka samu ya bayyana cewa an baiwa akanta janar na jihar Katsina umarnin ya biya mawaƙin Rarara naira miliyan 50, sai Baban Chinedu naira miliyan 30 domin rage musu asara. Wannan na zuwa ne dai ƙasa da mako guda gabanin rantsar da sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Kano ta taya Sanata Barau Jibrin murnar samun nasarar zama mataimakin shugaban majalisar dattijai a karo na 10. Ƙungiyar mafi rinjaye a Najeriya ta NANS reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Ismail Ahmad Mai Shinkafa ta miƙa saƙon taya murna ga zaɓaɓɓen sanata mai jajircewa a Najeriya, ɗan asalin jihar Kano, Sanata Barau I. Jibrin CON, da aka zaɓa a matsayin mataimakin shugaban majalisar dattawa. A cewar shugaban ƙungiyar ɗaliban, Sanata Barau na da abubuwan alkhairi da ɗalibai a jihar Kano ba za su taɓa mantawa da shi ba. Idan muka leƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, har yanzu turka-turka ba ta ƙare ba tsakanin fitacciyar jaruman nan Rakiya Musa tare da mawaƙi Hamisu Breaker. Tun bayan hira da Rakiya Musa ta yi a zauren Hadiza Gabon, wato Gabon Talk Show, al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wane ne wannan jarumin da Rakiya ta mato a kansa. Zargin al'umma da dama dai ya fi faɗawa a kan jarumi Hamisu Breaker, wanda shi kuma tun a wancan lokacin bai ce komai ba. To yanzu dai ya magantu, inda ya ce babu wata alaƙa tsakaninsa da Rakiya Musa face alaƙa ta sana'a da kuma ƙawance. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin takaitattun labarai na wannan lokaci, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba. Madadin gidan jaridar Bahaushiya News nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.